Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen rubuta waƙa, ƙirƙirar waƙar, jeranta kalmomin waƙar haɗe da ƙafiyoyi a tare, yadda kuma ake rera ita kanta waƙar. Alhamdulillahi, a wannan karan ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato shine hanyoyin da ake bi wajen ƙirƙirar karin sautin waƙa. Mun yi hanya ta farko tare da misalinta, sannan mun ba da hanya ta biyu ita ma tare da misalinta. To a wannan karan alhamdulillahi za mu shiga gaba ko kuma hanya ta uku, wanda a bidiyo na gaba shi ma za mu zo da misalinta a waƙe. Yau za mu san menene gaba ta uku ko kuma kari na uku, shi kuma ƙafa wace ƙafa ce da wace ƙafa ce suka haɗu suka aure juna ko kuma suka haɗa alaƙa da juna, sannan kuma ya sunan karin da suka fitar mana da shi, kuma yaya ƙafafuwan nan suke. Wato wannan ƙafa ta uku ita ake kira da suna, ko kuma wannan kari na uku shi ake kira da suna basid, basid ko basid. Wato ƙafar waƙa na shida shine ya auri ko ya ƙullaci alaƙa da ƙafar waƙa ta biyar, maƙotaka kenan suka yi. Wato ƙafa ta shida ta haɗu da ta biyar, shine ake cewa shida a tara da biyar, a tara da shida a kuma tarawa da biyar, wato 6 plus 6 plus, sorry, 6 plus 5 plus 6 plus 5, wato basid kenan. Wato ƙafa ta shida ita ce mustafilun, mustafilun. Ƙafa ta shida kenan, mustafilun. Wato ƙafa ta biyar ita ce dai fa'ilun da muka sani. Mustafilun a tara da fa'ilun, a kuma tarawa da mustafilun, a kuma tarawa da fa'ilun. Wannan kari ne mai zaman kansa mai suna basid. Mustafilun fa'ilun, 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 mustafilun fa'ilun. Ya danganta da wani irin kari za ka yi. Mustafilun fa'ilun, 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 mustafilun fa'ilun. Kari ne mai zaman kansa wanda za ka iya launa shi ka juya shi ta kowace fuska, matuƙar ba za ka ƙetare ƙa'idarsa ta mustafilun da kuma fa'ilun ba. Kada a manta, a kullum ina ƙara faɗa cewar su waɗannan ƙafafuwan waƙa da muka ji su ko kuma muka san su suna ɗaukar ɗafi. Ɗafi shine ƙari, ɗafa ƙeya ko ɗafa goshi ko kuma ɗafa ciki. Suna iya ɗaukar ƙari a farko ko a cikin tsakiyarsu ko kuma a ƙarshensu. Ya danganta da karin da ka zo da shi. Ɗaurin shi ne za ka iya jin wata kalmar ta zo maka ya kuma kai waƙa ka ba ta karye ba. Sannan ƙa'idar kalmar ta fice mustafilun fa misali, ko kuma mustafilun fi misali. Wani ɗan abin ya ƙaru a gaba ko wani ɗan abin ya ƙaru a tsakiya ko ɗan abin ya ƙaru tun a farko, kuma ba za ka ji karinka ya karye ba, ba za ka taɓa jin karinka ya karye ba. Wannan shine abin da ake nufi da Ɗafi. To kowanne yana karɓa. Don haka yayin wajen rera ko kuma rubuta karin waƙa, akwai lokacin da za ka iya zuwa rubutawa ka ji wata kalmar ta shiga ciki bata karye ba, amma kuma idan ka bi gaba-gaba ɗin za ka ga wata gaɓar ko ɗaya ko biyu ta ɗan ƙaru a tsakiya ko a farko ko a ƙarshe. Wannan shine kari na gaba da muka zo da shi, wato basid mustafilun a tara da fa'ilun. Alhamdulillah, kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Ni sunana Isaac Tasu Nasiri, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai a wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu, za mu zo da misalin wannan kari a cikin waƙa. Na gode, sai an ji mu.